Laduban tafiya nan ne kuma mahallin shahidin dama nan muke sauri mu zo. Mafi yawa jama'a in an zo tafiya aikin haji ko aikin umra, laduban ba a ɗabbaga su. Yau idan mutum zai tafi aikin haji, kamar da ana gudawa da yake dukiya ba ta yi yawa sosai ba. An fi so mutum zai tafi aikin haji dukkan na farko kam ya zama ikhlasi, ya zama lillahi subhanahu wataala, zai aikin haji nan don Allah ne. Domin da aikin haji da sallan farilla ɗaya suke gun Allah. Bambanci kawai nan ana canza suna, a tafi wani gari, a yi wasu hidindimu, sai ga kamar an kambama abun. Shi da zuwa sallan farilla ɗaya ne. Kai sallan farilla ma ta girme shi, ina ita ce gaba. To ya zama ikhlasi yana cikin zukatan mutane, an yakuna mukhlisan lillahi tabaraka wa ta'ala. Aikin da zai yi nan don Allah kawai zai yi, bai bukatan wasu su yabe shi, bai bukatan wasu canza mai suna, bai bukatan komai min aghradi dunya, min hutamid dunya, ba bukatan wani abu. Wa yasunaha min riya, kuma yayi ƙoƙarin kare aikin hajjin nan daga neman ganin idon mutane. Ya subhanallah. Wasum'a, yayi ƙoƙarin kare aikin haji ko umrar da zai yi ya zama kunnuwan mutane sun dinga ji. Ya subhanallah. Wa yajibu alaihi an yatuba min jami'il ma'asi, kuma in zai tafi to yayi ƙoƙari kan ya tafi nan ya tuba dukkan aikin da yake na laifi, ya maza maza ya rabu da shi. Kwanaki na gaya muku abin da wasu 'yan uwa Fulani suke yi, ba sa saurin zuwa aikin haji. Mun yi shi ina ga Abu Dawud ne. Ba sa saurin zuwa aikin haji. Idan mutum matashi ne haka, ya san ba zai bar sabawa Allah ba, to zai dole fa zai haƙura da zuwa aikin haji. Yau fa, domin in ya je ya dawo, duk wani abu da ka sani na shatoliya ya haramta gare shi, to gwanda ya haƙura kawai sai ya gama. To ya kuka gani wannan fiqhun nasu ya fita? Wato wannan fa ya zama wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata wala yaqulu hatta yahdini Allah. To abin da aka yi kenan a can. Amma kar ku ƙara safa, kar ku ƙarasa gaban wala yaqulu hatta yahdini Allah din. Ah, shi kuma da ya ji ƴan uwanmu ne fa, shi yasa ya sauri ko. Wa an yaktuba wasiyatahu, anya ana yi jama'a, an zo ku ka rubuta wani na bi na 200,000, wani na bi na miliyan 1, wani yana bi na, ni kuma ina bi. Kun ji? To na yi wasishi a ba wani kaza in ba baya cikin masu gado a cikin dukiyata. Kuna ji wannan ko? Na yi kaza, na yi kaza, ya rubuta complete ya ajiye shi. Wanda yake nan ya sallami duniya, ya sallami garin su. Da ka ana yi da har kuka ake yi, ana a taru in za ta fi aikin haji, tsakanin dawowa ko rashin dawowa, kuma ba dawowa ma wani lokaci a can. Na'am, haka ya kamata a yi. Ba ka gani kai daga isanka aka ci da kayanka aka baka likafani, ko baka gane ba? To ka fara tun gida shirye-shirye ne, saboda in ka je wurin, idan fa aka gama aka karɓi aikin hajin nan, ba ka da fa zunubi da kamar yadda aka haife ka ba. To me abun tsoro a mutu a wurin? Na ba wanda ya amsa? Ka yi wasishi, ka bar maganan basuka, ka biya wasu, ka rubuta don a biya, ka tuba ga Allah ga saƙo, ka je an baka likafani, ka ƙare aikin kamar ran da aka haife ka, don an mutu sai ne. Wato kana so ka dawo ka sake, kuma ba a son mutuwa a can. Duk da darajar da ake samu, ba a son mutuwa. To Allah, muna roƙonka a ko ina zaka ɗauke mu, ka sa mun tuba lokaci. Sannan kuma kar ya rubuta ya bari haka kawai fa, ya rubuta ya gwada mutane. Wa yushid alaiha wa yaktuba malahu, duk abin da ya mallaka kuma ya rubuta shi. Ina da abu kaza, ina da abu kaza, ya ba matarsa. Ku ce kuma ba. Wa malin nasu indahu, mutane abin da suke bin sa kuma ya faɗa. Min duyuni wa amanati, sawa'un bashi ne, sawa'un amanoni na mutane, wani ya bani kaya na kaza yana hannuna, wani ya ban ajiyan abu kaza, duk ka rubuta ka gwada wa kuma mutane. Da akwai keɓantattun mutane za ka gwada musu, wanda kuma asiri ne tsakanin ku. Wa an yata samaha min alihi, a gidan duk wanda yake da ƙaiƙayi a cikin ransa a kansa ya yafe masa. Haka zalika a anguwa, ya bi mutane anguwa, to jama'a, in Allah ya hukunta za mu tafi aikin haji, tsakanin mutuwa shi yasa zaka faɗa ba don su ga kai wani abu ba ne. In an kawo magana mutuwa ko kai waye ne yanzu, ba nan zancen ake magana ba, tsakanin mutuwa da dawowa. Saboda haka Ni kam duk abin da yake tsakaninmu na sha'anin rayuwa na yafe, ina roƙo ko ku yafe mini. Ya subhanallah. Za mu gwada jama'a, wa jiranihi wa kullu man bainahu wa bainahum mu'amala. Duk wanda kake mu'amalantansa, ka nemi gafaransa. Summa yatazawwadu bin nafaqatil halali, kuma uwa uba, ka nemi guzuri na kuɗin halal ka sa aljihunka. Wa ya'khudha fawqa hajatihi ihtiyaban, kuma in mutum zai tafi, kar ka tafi da iya abun da zaka amfani da shi in akwai dama. Saboda mene? Gudun abun da ke zuwa ya dawo. Wani daga ya isa an sane kuɗi, dama kuma kayi lissafi iya dala 200 ne ka riƙe hannunka. Kayi lissafi in zaka ci abincin takari kaza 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 kaza, ai ba zai wuce kaza ba. To sai ka riƙe iya su. Saboda mene? Saboda economy. To ba a son haka. Tunda zaka tafi, kai ka sallami kowa, zaka mutu, nawa zaka riƙe sauran kuɗi? Kun ji ko? Ka ɗauki guzuri ihtiyaban. Me ihtiyaban? Na saboda ba san me zai faru ba. Duk abin da ya faru dai, insha Allah ta'ala, har ka fitar da wani cikin matsala. Haka zalika lima qad yu'radu lahu aw li rufqatihi, ya riƙe hadda na yan uwansa. Wani abu ya faru gare shi ko bai faru kansa ba, ya faru gun wani, ya taimaka masa, domin wurin yana buƙatar mene? Taimako. Wa yatruka li ahlihi nafaqatahum ila hini ruju'ihi, kuma gida ya bar musu cefane complete har ya je ya dawo, ba za su yi kukan komai ba, kar su yi almubazzaranci su kuma. Summa idza wada rijlahu ala markubihi, to daga ya dora kafansa kan wannan lada da ake sawa ta airport ɗin nan, to sai ya karatun addu'a, bismillah. Fa idza istaqarra alaihi, yanzu ka an fuskanci tafiya fa, fa idza istaqarra alaihi falyaqul Allahu akbar har sau uku, sai kana subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. اللهم نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب بالسفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Wannan shine hadisin Muslim. ويستحب التهليل والتكبير كلما صعد مكانا مرتفعا. Duk sanda ya hau tudu kuma, to lalle ne mustahabbi ne ya dinga yin hailala, la ilaha illallah wahda nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, ya dinga wannan kirari wa Allah madaukakin sarki. Sannan kuma abin da zai biyo baya, kabbarbari, kullama sa'ida makanan, wa tasbihu idza habada, in an gangara kuma subhanallah munkhafidan, saboda abin da Bukhari ya rawaito daga Jabir dan Abdullahi, ya ce shine sahabin da yayi bayani filla filla akan hajin manzon Allah, bai bar komai ba. Jabir bin Abdullahi al-Ansari, daga takawar manzon Allah fita daga gidansa har aka je aka dawo, Jabir bin Abdullahi yana cewa mun yi kaza da manzon Allah, da aka yi kaza kuma sai aka yi kaza. Wannan hadisin Jabir bin Abdullah shi ya fi bayani mai tsayi. Sauran duk sun yi, amma wani lokaci sai a dan samu wani abu akwai tsaiko, don wasu riskan manzon Allah suka yi. Kun tuna mun karanta Abu Dawud ai. Wasu ma fa sai Arafa suka da shi. To kaga wannan ba zai ba da labarin yadda aka fita ba. Wannan ya fita Yaman, wannan ya fita Madina, ina ka san me aka yi a Madina? Amma Jabiru shi hatta zaman da aka yi a Zulhulaifa na kwanan manzon Allah tare da shi aka yi. Mun karanta shi wancan a cikin Sunan Abi Dawud. To yayi bayani filla filla. Sannan kuma ya ce wa idza nazala manzilan, duk sanda aka yi zango kuma, to kar ya yadda a hotel ko an yi transit, don a nan za mu mai da su yanzu, an yi transit a Abu Dhabi, ko an yi transit a Qatar, ko a Doha, ko an yi transit a Addis Ababa, ba nan ne, ko a Istanbul, mafi yawa nan aka yi transit din. To in ka sauka ko da a ɗakin hotel ne, ka raya wannan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa in ya sauka wuri yana cewa a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. In ya faɗi wannan, fa innahu la yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzili zalika. Nabi ce wannan garanti ne, karanta wannan addu'a har ka bar wurin, Allah zai tsare ka, ba abin da zai same ka. Wa yastahibbu lil musafiri an yukthira min ad-du'a fi safari li nafsihi. Sannan ga wata fa'ida, duk sanda ka fita tafiya, musamman irin wannan tafiyan ta Allah ce zalla cikin ta, to ka ke yawaita yin addu'o'i, domin Allah na karɓan addu'an mai tafiya a irin wannan tafiya. To ya za ka yi kana wasa? Ya za ka yi kana ta hira a wannan lokacin? Ka gwada capacity ka wajen bukatuwa wajen Allah madaukakin sarki, wataƙila kan ma ka isa an gama biyan bukatu. Allah ka amsa mana. Sannan kuma ya yi wa iyayensa, ya yi wa musulmi. Wannan kuma ya samo dalili da abin da aka ruwaito gun Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ya ce Qala salatu da'awatin mustajabatin, addu'o'i uku Annabi ya ce Allah ya buga musu stamp, wannan zai amsa, la shakka fihinna, babu kokonto a ciki. Da'awatul mazlumi, in an cuci mutum, in ya ce Allah ka yi kaza ga wanda ya cuce ni, to Allah zai karɓa. Haka kuma da'awatul musafiri, shi kuma musafir ne, addu'an matafi Allah na amsawa. Wa da'awatul walidi li waladihi, haka kuma mahaifi in yi wa ɗansa addu'a Allah na amsawa. Wannan babu shakku, dama magana Annabi ba shakka, kuma shi yasa ke cewa kada ai shakka. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah. Za mu aje insha Allah ta'ala a nan, lokaci ya ba mu aje shi a nan, mu yi sallah, sai gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu, zo mu shiga da abun da ya rage tun da.